Assalamu alaikum. Daga Hausa 24 Channel, har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabanaye ta wallafa. In masu sauraron mu basu manta ba, mun kwana ne inda muka ji ni kuwa Khadija bana son wannan baƙar zuciyar taki, to ki ci gaba da idan kina ganin riba zaki ci. Ita kam tamkar 'yar ɗiyan uwana ce, ba bambanci tsakanina da Zayyan. Kai Hajiya, bambanci kai. Kallon da Hajiya ta yi mata ne yasa ta ɗan yi shiru ta ci gaba da mita. Ita dai zuciyarta da na sanin Zakiya na raye, tilas ma ita Zayyad zai aura, ita ce daidai da shi, da ko Yasmin ma bai aura ba. Ai ƙaƙaba masa auren wannan kucakar. To masu sauraro, a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. A yi sauraro lafiya. Ta miƙe, Hajiya ina ganin Ammi sauran min ki shiga ki gaishe su. A yi mutum mai riƙon tsiya. Su dai gaba ɗaya suka bi bayan ta suka fice ɓangaren matar manya aka fara shiga. Gaba ɗaya suka tarar da manyan mata a zaune gefe ɗaya, 'ya'yansu ne. Sallama ma da ƙyar suka amsawa. Khadija ta taɓa baki bayan ta bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya ta ce, ina wunin ku? A cince suka amsa mata. Idon Hajara akan Zakiya, ita na baƙin cikin ganin yarinyar ta saka mata tamkar ɗiyar aljanu. Bayan sun fita Hajara ta kalli Rabi'u ta ce, kin san me Rabi, aka ƙulla min ƙallar shegiyar yarinyar nan sai na kamar kyau ake ƙara mata. Ba shine nake yi wa wannan shegiyar 'yar faɗa ba ta maƙale mata kamar kaska. Ita taji ta yi miki ƙwacen miji, ai don ubanki ta karɓe ki ta barki da jan ido. Ni dai duk wannan ba ni ba ra'ayi haka ba za ta faru ba, saboda ni na san ina da iko da ɗana. A yanzu mummunan ƙudurina akan 'yar nan yana da yawa. Ina son na yi mata mugun asirin da zai saka mata mummunan ɗabi'a wadda kowa zai tsane ta saboda halayenta. Ni na san me zan yi, wallahi uwarta ma sai ta yi dana sanin zuwanta duniya. Gaba ɗaya falon aka saka dariya har da ji kake yi kawai ana tafa ana shewa ana faɗin sai Momi, wallahi sai Momi. Allah Ubangiji ya shirya mu kwa hali irin na su Momi. A ɗaki take ta shirya kayanta tsaf, zuciyarta na tunanin ba ta sakar ma Zayyad ba za ta bi Umma Khadija. Ba ta so yanzu yayi fushi da ita, amma ta yi tiris number ɗinsa dai amsa ɗaya take samu, switch off. Ta yi tsaki ta cillar da wayar ta kalli Yasmin, da gaske ba za ki gidan Umma Khadija ba? Da gaske ba ki gidan Umma Khadija ba? Ke da ki ƙyale ni ba zan yi ba, ko dole ne? Ba dole idan Yaya Zayyad ya zo ki faɗa masa ina bi Umma Khadija, saboda shi ubanki ne, sai da saninsa za ki fita, ko don kar ya tsuntsike ki. Zakiya ta yi murmushi ta ce, sista kenan ba kya ƙarya ba da ki kira shi ubana, saboda an ce babban wa magajin uba. Ke ma kuma ubanki ne, ko kina da ja? Miss kaje da shi ba kya tsoron tsugun mutanen nan banza mara zuciya, ko ma sarauniya za ta naɗa ki ai kan rashin zuciya kin daɗe baki faɗa ba. Zumunci dai yanzu na soma. Ta tsura ƙaramar jakarta ta fice tana faɗin bye sai gobe. Yasmin ta bi ta da addu'ar shiriya. A falo suka zauna ita da Umma Khadija. Wai yaushe ne Zulaiha za ta dawo daga hutun nata? Zulaiha 'yarta ce ta fari kuma sa'ar su ce. Ta ce, Umma ina ga Lagos can ta yi mata daɗi. A ranar ne na sanar da ita ashe kin baki ji tsallen da murna ba. Da ta ga gari ma ai gurin Ummi zaki tarar da ita, ɗiyar Ammi ta gaske kenan. Ita kam Ammi tana ji da ita, wai sunan Ummin Fulani ne da ita, don na ga hotonta da yawa ma a gun Amina. Yauwa, wai ya aka saka ranar garin? Ji ana ta zancen saka rana. Ke dai bari 'yan nan bidi'a ce ta riga ta samu gun zama a zukatanmu. Sai dai ranar da yadda kika san biki yanzu haka aka ɗauke shi a Kano, ga kashe kuɗi tsiya. Ni ban ga amfaninsa ba, don yau ma sai da na ce wa Alhaji a daina, amma buɗewar bakin Yaya Muhammad sai cewa yayi wai don na ga yanzu akan ɗansa ne, ni kuma na ce meye yayi zafi, ai na 'yar kallo ce. Sassan muryar Zayyad ce ta sallama, dukkansu suna kan.
Zayyad ɗin ne. Umma Khadija tayi saurin amsa sallama, ita kuwa Zakiya na ƙoƙarin ɗaukar ɗankwalin kanta. Shigo da fara'arsa ya fara a shaida sashen fuskarsa fayu yau ƙamshin manyan turukan da yake fiffesawa yake yi. Ya shafi kansa yana murmushi ya gaisar da Umma Khadija. Ita kuwa Umma Khadija tana can tana tunanin matuƙar dacewar Zayyad ɗin da Zakiya take yi tamkar da wata rana wata da Zara. Ta dubi agogon ƙarfe 9 da dare. Ta kan murmushi ta saka ta ce, "Dan gidan Abba daga ina da daren nan?" Ya zaro gilas ɗin idonsa ya ce, "Daga gidan Ummanmu. Kin taho min da ƴan uwa, ba dole na bi sawu ba." Mamaki abin ya matuƙar bata. Mutumin da baya magana sai da abbansa Muhammad, amma yau shine ya zage yana hira da haka. Tayi murmushi tace, "La laifi na yi na ɗauko ɗiyata akan me? Sai ka tafi gun abbanka. Abba yana Abuja yau da yamma, kin san tunda zaɓe ya zo bai cika zama ba. Wai da gaske sai ya tsaya ɗan takarar majalisar tarayyan ne? To ya za a yi? Mutane sun riga sun yi supporter ɗinsa, fas har da cika an buga fasta ta cika gari. Ku dai kuyi addu'ar samun nasara shine kawai yafi. To Allah ya ba da sa'a, amin," ya faɗa idonsa a cikin na Zakiya da ta lafe kan cinyar Umma Khadija. "Sister, ba magana ko?" Murmushi ta sakan masa tace, "Afuwa brother, daga ganin ka kana jin yunwa, bari na kawo maka abinci." Kicin ta shiga tayi saurin haɗa mishi abinci mai sauƙi, ta zuba mishi a coco juice mai sanyi sosai, sannan ta zubo tire ta fruit salad ta sa ma'abocin shi ne sannan kullum da daddare. Ta isa gabansa ta dire abincin yana buɗewa. Umma Khadija ta buɗe baki ta ce, "Amma Zakiya akwai shirmammiya, mutum ya ce yana jin yunwa ki kawo masa wato indomie, kin ci gidanku." Zakiya ta saka dariya ta ce, "La Umma, ki tambaye shi, shine abin da daddare baya son cin abinci mai nauyi, ya fi son light food, in banda haka ai akwai abinci a kicin." "Haka ne, halin ku ɗaya kenan ku da akwai son kuyi ƙiba ko?" Zayyad ya sake murmushi ya ce, "Ba ma son muyi ƙiba, amma a murjan mu a jiki ne da kyau. A zahiri suna matuƙar dacewa da juna." Umma Khadija ta raya haka, ina ma ita Zayyad zai aura, da an samu nutsuwa yara sosai. Mijinta ne ya dawo, don haka ta miƙe tana shiga cikin. Zayyad ya ƙurawa Zakiya ido, "Kin ci ko?" Cikin shashshekar dariya ta ce, "Na ci." Haɗe da lumshe ido, abin yake saka burge shi da ita kenan. "Me kika ci?" Cewa tayi ta fara yi saboda ta rasa dalilin bata iya masa ƙarya, musamman idan yana kallon ta da mayataccen idon nan nasa. Ya lallakace mata hanci ya ce, "Maƙaryaci, buɗe baki ki ci abinci." Har shi zai ci da kanshi. "Ina wasa da ke," ya faɗa yana ido. Da sauri ta buɗe saboda zare mata ido yayi. A haka yana bata tana ci har ta ci ta ƙoshi, ta zauna gefe tana duban shi. Me ke damun ka yau? Ya sha kunu. Abubuwa da yawa. Wai ma ya baka izinin zuwa gidan nan? Ina zuwa gidan Yasmin tace kin taho nan da izinin wa? Zubawa tayi a ƙasa tace, "I'm sorry yallaɓai, ban yarda ba sai da na yi reporting ɗinka." Kai bros ka miƙewa yayi, zaki gani ni na tafi, dare yayi kenan ko? Antina tayi kira. Ya ƙulla mata harara, "Yaushe zaki dawo?" "One week zan yi." Ko magana bai yi ba ya fice. Ta bi shi tana magana, bai ko saurare ta ba. Don haka ta dawo falo ta zauna ta zuba uban tagumi tana tunanin rashin jin daɗin ɓata masa rai da me yasa bata bi shi ma sun tafi ba. A haka Umma Khadija ta same ta, to kalle lallai Zakiya ba ki ji kin kwanta ba? Ta yi ajiyar zuciya, "La Umma wallahi." Ta miƙe ta shiga ɗakinta da ta kwanta. Tunda ta yi wanka kwanciyar bacci take birgima a kan gado, sam ta kasa rintsawa dalilin yayanta bai ɗau wayar tata ba. Ta sake lalubo wayar ta latsa, a wannan karon ma tana ta ringing har ta kusa tsinkewa, yayi saurin ɗauka. Dalilin shi ma yana son jin muryarta. Bai yi magana ba, tayi saurin riga shi tace, "Hello brother, I'm sorry, me na yi maka?" Tace, "Hello brother, I am sorry, me na yi maka ka ƙi receiving calling ɗina?" Tsat yayi mata.
Baka ji na ne? Yayi ajiyar zuciya, muryarsa cike take da takaici shi a cikin waya sosai. Menene zaki damu bayan haka ba ki da matsala da shi? Tayi dariya tace, haba abokin, wannan wace irin magana ce? Ni ce komai matsala da ɓacin ranka? For what? Tsit yayi sannan yace, okay, thank you, kin damu da ni haka har cikin zuciyarki. Real brother, yaushe zaki dawo? Yaushe kake so brother? Jibi Allah ya kaimu, yanzu dai ka kwanta kayi bacci, amma dai zaka zo gobe. Kina son in zo ne? Eh bro. Okay bro, kiyi bacci sosai. Dip ya kashe wayar. Ta bi wayar da kallo, wani abu ne ya dawo yawo a ƙirjinta. Me yasa nake ko da Abdul bata damu haka ba kamar yadda ta damu da man ɗina? Tayi murmushi ta bi bargo ta kwanta. Mai karatu, ko dai zaka bani amsa don 'yar mutanen Makwarari ce ta kwararo wannan labari tace bata zo gun ba, abubuwan da dama na gaba, kai dai biyo ni ka sha labari. Tun da yamma Umma Khadija ta ga tana ta girgiza kai, ta ƙi ta yi, tana ta girke-girke, ta ƙi ta yi mata magana. Wai Zakiya, wa ake yi wa wannan dinner haka ɗin? Tayi murmushi tace, Umma Khadija, wa zan yi wa in banda yayana? Ba ɗazu yayi min waya yayi baƙi daga Germany ba, kuma ya so ya kai su, shiyasa ya ce na dafa musu abinci. Abinci da yake kin iya ba tare da kin sani ba, ba tare da na sani ba. Tunda ya sa ki iya ba ta nan ɓangaren kam. Zakiya, ki godewa Allah baki da ƙiwar girki, amman dai ki gaji da yaya nan naki, wai meye sirrin? Zakiya ta tuntsire da La Umma, rufa min asiri, kar Zee ta ji ta sa ni a bakin duniya, daman yaya na ƙara wajen su. Umma Khadija tayi murmushi kawai. Ihu suka jiyo daga falon. Umma Khadija tace, to Zakiya, ga mutumin ki can su Zulaiha, daman su ɗinki na soya shiyasa na ƙi gaya miki. Da sauri Zakiya ta fita ta suka rungumi juna cike da murnar ganin juna. Ta lura da wanda suka shigo da su Zulaiha wani haɗaɗɗen saurayi ne da gashi shi suka shiga ɗakin Umma Khadija. Da daddare suna zaune a Zulaiha ta dubi dinner room tace, wai ke Zakiya, duk wannan uban dinner ɗin saboda yaya Zalimu kika yi shi? Ya so ranki fari ƙal, amma ina jiye miki ranar diski good ɗin nan saboda bashi da kyau. Umma Khadija ta maƙe mata baki tace, Zakiya ɗin ne bashi da kyau? Zakiya tayi murmushi tace, rabu da ita Umma Khadija, kamar ba a bakinsa. Kamar a bakinsa. To ki faɗa masa mana, ai shi da kansa ya san shi ɗin bashi da kyau. Faɗar ki ba za ta sa na tsorata ba, don dai Yasmin ce ta kinga tsoro ƙarara, amma don tana yin ƙi ta faɗa nace yaya Zalimu. Assalamu alaikum. Muryar Zuriya ce ta katse Zulaiha, da sauri ta dinga ta bayan kujera ta shiga wani lungu. Zakiya ta tuntsire da dariya har suka shigo falon, ba wanda ya ƙara magana. Zakiya ta tuntsire da dariya har suka shiga dariya take yi. Ya tsaya yana duban ta, ke lafiyar ki kuwa? Umma Khadija ta ce, ƙalau take, ita da Zulaiha ne. Me ya faru? Zulaiha ce take lungun ta shiga roƙon Zulaiha ce cikin lungu ta shiga ta roƙi Zakiya, ita kuwa dariya ta ci gaba da yi. Zakiya zuba mata ido tayi. Umma Khadija ce ta sa baki suka zauna, uku daga cikinsu durƙusawa ne, ɗaya ko kawai Bahaushe. To bari mu je yadda za ta kasance, amma fa a cikin littafi na biyu. Taku har kullum Nazifa Sabo Nahe, Maman Munai mai taƙama da ikon Allah. Masu karatu, to a nan muka kawo ƙarshen littafi na yau, sai a dakace mu a littafi na biyu. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.